Da yake ƙarin haske dangane da halin da suka tsinci yaran a ciki, ɗaya daga cikin lauyoyin da suka tsaya musu, Barista Hamza Nuhu Ɗantani, ya ce babu shakka duk wanda ya ga waɗannan yara sai ya tausaya musu. Bugu da ƙari, Barista Hamza ya ce yaran da suka faɗi a kotu sakamakon jigatar da suka yi da rashin abinci mai gina jiki ne, saboda kasancewarsu watanni 3 a rufe, wanda hakan ya janyo wasu daga cikinsu har mutum biyar zuwa shida suka faɗi a kotun, amma an kai su asibiti don samun kulawar likita. Haka kuma Ɗantani ya ƙara da cewa wasu ma a cikin gida aka kama su, wasu ko zanga-zangar ma ba su fita ba. Akwai wani ma da aiken shi aka yi ya siyo wa ƙanwarsa magani ba ta da lafiya aka kama shi, to shi ɗin ma ba shi da lafiya yanzu haka. Yan uwansu da suka zo in ka gansu sai ka tausaya musu, domin akwai wata uwa da ta ce da ni ita bata taɓa zuwa Abuja ba sai a wannan karo, ni ne ma na bata kuɗin da za ta koma, inda yi tambaya da cewa irin waɗannan mutanen kake cewar za su cika maka waɗannan sharuɗan. Sharuɗan dai da kotun ta sanya sun haɗar da wajibi kowanne daga cikin yaran ya samu wani ma'aikacin gwamnati mai mukamin darakta da zai tsaya masa, da kuma bayar da kuɗi naira miliyan 10 a matsayin kuɗin beli. Lauyoyin yaran da gwamnatin Najeriya ta gurfanar a gaban kotu kan zanga-zangar neman a kawo ƙarshen rashin inganci shugabanci a watan Agustan da ya gabata sun ce ya zamar musu wajibi a makon gobe su koma gaban kotun don neman sassauci dangane da sharɗan belin da kotun ta gindaya wa yaran. Lauyoyin sun ce sharaɗin da kotun ta sanya ga waɗanda aka gurfanar ɗin sun yi tsauri matuƙa, ba za su iya cika su ba, kasancewar da dama daga cikinsu ba su da wani da ke aiki a Abuja, musamman ma waɗanda suka zo daga gida jihar Kano. Da yake ƙarin haske dangane da halin da suka tsinci yaran a ciki, ɗaya daga cikin lauyoyin da suka tsaya musu, Barista Hamza Nuhu Ɗantani, ya ce babu shakka duk wanda ya ga waɗannan yara sai ya tausaya musu. A cewar Ɗantani, idan ka gansu sai ka tausaya musu, domin akwai wata uwa da ta ce da ni ita bata taɓa zuwa Abuja ba sai a wannan karo, ni ne ma na bata kuɗin da za ta koma, inda ya tambaya da cewa irin waɗannan mutanen kake cewar za su cika maka waɗannan sharuɗan. Sharuɗan dai da kotun ta sanya sun haɗar da wajibi kowanne daga cikin yaran ya samu wani ma'aikacin gwamnati mai mukamin darakta da zai tsaya masa, da kuma bayar da kuɗi naira miliyan 10 a matsayin kuɗin beli. Haka kuma Ɗantani ya ƙara da cewa wasu ma a cikin gida aka kama su, wasu ko zanga-zangar ma ba su fita ba. Akwai wani ma da aiken shi aka yi ya siyo wa ƙanwarsa magani ba ta da lafiya aka kama shi, to shi ɗin ma ba shi da lafiya yanzu haka. Yan uwansu da suka zo in ka gansu sai ka tausaya musu, suna ta kuka, in ji Ɗantani. Bugu da ƙari, Barista Hamza ya ce yaran da suka faɗi a kotu sakamakon jigatar da suka yi da rashin abinci mai gina jiki ne, saboda kasancewarsu watanni 3 a rufe, wanda hakan ya janyo wasu daga cikinsu har mutum biyar zuwa shida suka faɗi a kotun, wanda alƙalin ya ce shi ba zai iya zaman kotun ba, amma an kai su asibiti don samun kulawar likita. Mafari kenan da lauyan ya ce ya zamar musu wajibi a ranar Litinin mai zuwa za su shigar da wata buƙatar a gaban kotun don ganin an sassauta sharaɗin belin da aka bayar, da kuma suke fatan ganin cewa kotun za ta dubi halin da yaran suke ciki ta yi abin da ya kamata. Ya kuma ƙara da cewa kotu ta aike da manya daga cikinsu waɗanda aka kama zuwa kurkukun Kuje, yayin da ƙananan yaran kuma aka mayar da su gidan kulawa da ƙananan yara da ke birnin tarayya Abuja. An dai kama waɗannan yara ne a jihohin Kano, jihar Katsina, jihar Gombe da Abuja, jihar Plateau da kuma jihar Kaduna. Kuma dai an kama waɗanda ake zargin ne a lokacin zanga-zangar matsin rayuwa da aka gudanar a faɗin Najeriya tsakanin 1 ga watan Agusta zuwa 10 ga watan. Daga cikin tuhume-tuhumen da ake yi musu akwai cewa sanyawa tare da ɗaga tutar Rasha, suna rera waƙoƙin juyin juya hali tare da kira ga ƙasar Rashan ta kawo ɗauki tarayyar Najeriya. A ɗazu ne dai muka baku labarin yadda Attorney General kuma ministan shari'a na Najeriya Lateef Fagbemi ya umarci rundunar 'yan sandan ƙasar da ta gabatar masa da kundin shari'ar na yaran a yau Asabar 2 ga watan Nuwamba. Lateef Fagbemi dai ya ba da umarnin ne cikin wata sanarwa da ya fitar a daren jiya Juma'a, Inda ya ce rundunar ta miƙa kwafin kundin ga daraktan gabatar da ƙara na ma'aikatar shari'a shi ma a yau Asabar ɗin. Sannan kuma ya umarci daraktan gabatar da ƙara da ya tuntuɓi kotu ta saka wata ranar nan kusa wadda za a dawo domin ci gaba da sauraron shari'ar. Tun bayan gurfanar da waɗannan mutane ne jagororin adawa a tarayyar Najeriya irin sa Atiku Abubakar, Rabi'u Musa Kwankwaso da ma Peter Obi suka fito suka yi tir tare da tsare yaran tsawon lokaci da kuma azabtar da su. Bugu da ƙari, tuni ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su International Human Rights Commission, Amnesty International su ma suke tir tare da Allah wadai dangane da lamarin da ya faru akan waɗannan yara, waɗanda cikin su hadda waɗanda suke ƙasa da shekaru 18, na tsare su tsawon waɗannan watanni baya ga gurfanar da su, wanda faɗuwar wasu daga cikinsu a gaban kotun ya daɗa tabbatar da irin halin da suka shiga dangane da wannan ibtila'i da ya same su. To sai dai tuni babban sufeto na rundunar 'yan sandan Najeriya, wato IGP Egbetokun, ya ce wannan lamari da ya faru a gaban kotun wani salo ne na yunkurin shafa musu kashin kaji ko kuma rataya musu jakar tsaba domin kaji su bi su da tsatsaga. To Allah ya kyauta, rahoton kenan. Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.